له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Dukkan nau'in yabo da godiya ya ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zata mu isuwa wannan yammaci na yau, yammacin Alhamis, wanda yake daidai da 6 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai da 6 ga watan 3 2025 miladiya. Muna nan Masjidu al-Imam Qalun rahimahullahu ta'ala, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin suratu Yunus, suratu Hud alaihi salam. Ko muna tattaunawa akan abin da ya shahi gwagwarmayar da'awar babban manzo, ko a ce ma shine farkon manzo na gwagwarmaya, domin abin da malamai suka fassara manzo shine wanda aka turo don gwagwarmaya, shi an manzo, bi ma'ana mutane sun lalace, a turo shi da saƙo na su gyara halayensu. To wannan ita ake kira gwagwarmaya ai. Annabi Nuhu alaihi salam, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa tsira da aminci ya kuma haɗa mu da su baki ɗaya ma'ashirar du'ati a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tashi alƙiyama. Kafin mu ci gaba, muna da rashi da muka yi a yau wannan ainihin sahiya, rashin ainihin babban malami mai da'awa a Fadilatul Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Ba ainihin ba Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, Sa'idu Hassan Jingir. Akwai Sheikh Sani Yahaya Jingir, shine shugaban malamai ta ƙasa. Shi ko wanga Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ina ga shine mataimakin shugaban malamai na biyu ko?
Eh.
Shine shugaban mataimakin shi kabima Sheikh Yusuf saboda Rigacikun a tsarin mulkin malantaka na ɓangaren ƙungiyar Izala ta Jos. Wannan dattijo yau dai ta tabbata Allah ya karɓi rayuwarsa, domin mun gani a social media, mun gama har taron ma jana'izar tashi ta live ta social media. To wannan dai idan ya nuna wani abu, yana nuna mana cewa dai muna hanya dukkan mu gaba ɗaya. Kuma waɗannan dattijan na Ahlus Sunna, rasuwarsu ba ƙaramar asara ba ce da fitina babba ga al'ummar musulmi, domin mutuwar malamai irin wannan dattijon asara ce mai girman gaske. Kuma da ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ɗauke ilimi, amma ba za a ɗauke shi ba kamar da ake ɗauke shi mutum ya tuna Fatiha ya manta. A'a, ana ɗauke ta hanyar ɗauke manyan malamai. Annabi ya ce hatta idza lam yuqi aliman ko lam yabqa alimun, hadisan Abdullah bin Amr bin al-As, wanda yake yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Sai a waye gari bayan an ɗauɗauke irin waɗannan manyan malamai, sai ya zama waɗanda za su biyo bayan su jahilai ne. A tambaye su ba da fatawa a bisa jahilci, sun bata sun bata, in ji manzon Allah. To muna ta'aziyya ga wannan dattijo da suka sha gwagwarmayar tabbatar da sunna a ƙasar nan.
Da fada da bid'a. Allah ka gafarta mashi. Allah ka gafarta mashi Sheikh Sa'idu Hassan Jingir.
Amin.
Allah ka gafarta mashi. Allah ka gafarta mashi. Allah ka sanya ma zuriyarsa albarka.
Amin.
Allah ka ba iyalansa mafita.
Amin.
Allah ka ba iyalansa mafita. Muna miƙa saƙo zuwa ga ainihin ƙungiyoyin guda biyu gaba ɗaya, da shi Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. To ga fa wani bango ya balle a gidan wani babban malami. Don haka ku yi wani abu, ku tabbatar da kun ɗauki matakin tare duk wata matsala za ta yi tasowa a gidan wannan dattijon. Yawwa, buhuhuwan shinkafa da buhuhuwan masara da abubuwa da ware masu wata gona za a noma waɗannan iyalan, to ya zama wajibi gare ku waɗannan mutanen abuci sunanku. Kuma ina fatan za a gyara niyya a yi wannan, ba sai an tambaya ba. Kada a bari sai iyalan sun kai sun tozarta, kada a bari iyalan su tozarta. Kuma a yi ƙoƙari masoya Ahlus Sunna a gina masallatai, a gina makarantu da nufin waƙafi dan a samu lada, dan wannan bawan Allah ce wa samun lada, a yi waƙafi washi, a yi mashi waƙafi. Allah ya gafarta mashi, Allah ya sanya mu da'awa Izala, Izalu gaba ɗaya. Allah ka sanya mu da'awa mu albarka, ya sanya mu da'awa Ahlus Sunna albarka, ka ba mu hankuri da juna. Muna cikin ainihin tattaunawa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma sai gashi abin da ya faru da Annabi Nuhu, sai gashi ma manzon Allah abin ya faru da shi. Allah ya ce a'a, yi haƙuri, ka riƙe ainihin ƙananan mutane ka tafi da su, domin yanayin da'awa yanayi ne wanda za ka yi da manya, ka yi da ƙanana. Ita da'awa ta sha bamban da sarauta, ta sha bamban da mulki na kuɗi. Ita da'awa wato mulki ne na kowa da kowa. Ƙananan mutane suna damar su tare ka, su baka shawara kuma ka saurare su. Manyan mutane suna damar su tuntuɓe ka, su baka su nemi shawara ka kuma ka saurare su. Matsakaita 'yan uwanka, abokan aiki, duka ɗaya na. Idan malami mai da'awa ya ɗauki sifa ta sarakuna, daga shi sai fadawansa sai dogarai, idan an yi magana fadawar dogarai su suke amsawa, to wannan malamin ya hita daga cikin hanyar da'awa mai hatsari, kuma hita mai hatsari. Haka kuma idan mai malami mai da'awa kuma ya koma ɓangaren ɗabi'a ta masu kuɗi, hulɗarsa kawai ta manya ce, ta masu kuɗi ne, shi ma an samu matsala. Za a kuma ana alfahari da kuɗi, ana tafahuru da kuɗi, ana tafahuru da kuɗi. Gona ta kaza, ni ma shinkafa ta kaza, ni ma kamfani na kaza, ina da industry kaza, ina da industry kaza. Za a ba abin zai ja illa kyama da gaba da ƙiyayya ga waɗanda ake kira. Kuma mun ga wannan ƙarara a lokacin da aka je ta'aziyar rasuwar Malam Muhammad Awal dan Sheikh Yusuf saboda ga cikin Allah ya ji ɗansa yaron. Mun ga ɗan siyasa da zai faɗi wasu kalmomi wanda kai da jin wannan kalmomi da yake faɗa, to a cikin zuciya suke fitowa. Dan akwai kalmar da ba ta iya fita sai idan ta daɗe ta yi kanta a zuciya, kawai sai a ɓallo ta kawai idan an samu lokaci. Ya yi bayani akan ado na malamai, shin adon za a kalla ko ayo da hadisai su da a saurara? Abin ya daɗe a zuciyar shi. To me yasa malamai suka samu ka cikin wannan matsala? Saboda sun ɗauki nau'i na masu kuɗi. Shi yasa malami shi kowa nashi ne gaba ɗaya. In ya kuskure ya ce kuma wani ɓangare, matsala ce. Dole ka yi hulɗa da irin ta masu kuɗi idan kana da kuɗin, ka yi hulɗa irin ta sarakuna, sannan ka yi hulɗa irin ta gama garin mutane wanda ba makawa. Dole dole ba makawa, dole sai ka yi hulɗa irin ta sarakuna, sai ka yi hulɗa irin ta masu kuɗi, sai ka yi hulɗa irin ta gama garin mutane, sai ka zama lebara, a yi shara da kai, a ɗauki bulo da kai.
To nan ne ka zan mallami kuma ka zama mai da'awa. Ka mu'amalanci kowa da irin mu'amalarsa. Wanda a sarki ka girmama shi a matsayin sarki, wanda ɗan boko girmama shi a matsayin ɗan boko. Wanda ɗan kasuwa ka yi mashi hulɗa irin ta 'yan kasuwa. Sauran game gari ka yi musu hulɗa irin tasu. To wanzu ne ka cancanta a matsayin uba. Wannan ne yasa al'umma suke kyamar malamai su shiga siyasa. Wannan ne. Saboda zarar malami ya shiga siyasa to ya karkace, ba ana ya fita daga cikin hanyar da zai iya tattara kowa a gabansa. Domin yanzu yana da ɓangare. To shi yasa ake kyamar haka. To Allah muke roƙo tabaraka ta'ala ya taimake mu. Za mu ci gaba da aya ta 30 da ainihin ɗaya a cikin sura wala aqulu lakum indi khaza'inullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب. ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك. ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا. الله أعلم بما في أنفسهم. إني إذا لمن الظالمين.
Tayyib. Allah ce wala aqulu lakum indi khaza'inullahi. Inji annabi Nuhu. Ba zan ce ina da taskokin Allah a hannuna ba. Wala kasancin ya ce bai tambaya komai a gare su ko to kar ku ce ni biloniya ne. Kawai kana'a ce ta zuciya. Wala alamul ghaibi kuma ba san gaibi ba. Wala aqulu lakum inni malak kuma ba zan ce muku ni mala'ika ba ne. Ba mutum ba, mutum dai ne yadda kuka ce mutum irin ku, to ni din mutum ne irin ku. Wala aqulu ba zan ce da lillazina tazdari a ayunukum wa'inda idanunku suke kaskantarwa ba, ba zan ce lan yutiyahumullahu khaira cewa Allah ya ba su alheri ba. Ni ina ganin mutane masu alheri kuma wanda ake iya zama da su kuma a tattauna da su. Allahu a'lamu bima fi anfusikum, Allah shine yake sane abin da ke cikin zukatanku. Inni idan lamina zalimin, idan haka ne to na zama cikin azzalumai. Wannan abin da aka gaya mawa kenan, wanda annabi Nuhu yake wannan magana. Sai ga ta kwatsam ita ma ta zo a wannan maganar, irin maganar da ta faru ga annabi Nuhu, ita ma ga ta zo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qul la aqulu lakum indi khaza'inu la, a cikin suratul an'am.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم ولا أقول لكم إني ملك. إن أتبع إلا ما يوحي إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
أفلا تتفكرون؟
Allah tabaraka ta'ala yake cewa kul ka ce la aqulu lakum indi khaza'inul lahi, ba zan ce ina da taskokin Allah a gare ni ba, wala alamul gaibi, kuma ban san gaibi ba, wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ba zan ce muku ni mala'ika ba ne, ina nan dai a matsayin mutum irin ku. In attabi'u, ba ni bin komai illa ma yuha ilayya, sai abin da aka yi man wahayi. Wannan manzon Allah fa kenan. Kul ka ce hal yastawil a'ma wal basiru, makaho yana zama daidai da mai gani? Afala tatafakkarun, ba kwa tunani? Wannan duka jawabai ne na masu da'awa, manyan masu da'awa wanda ake kira ulul azmi minar rusuli, cewa idan ana tafiya da mutane, tafiya ce wadda ba wai wani daɗi ne da ita ba, sai dai babban magana shine hankuri da mai da hankali akan abin da ake yi, da kuma la'akari da waɗanda ainihin ake jagoranta ɗin, da kuma tsayawa akan matsayi. Kar mutum ya sauka daga matsayi, ya tsaya akan matsayinsa. Al-Imam Ibn Kathir ya zo ya tattauna akan wannan ayoyi, ya ce yukhbiruhum annahu rasulun min Allah, yana ba su labari ne cewa shi manzo ne daga Allah, wato annabi Nuhu kenan. Yad'u ila ibadatillahi wahdahu la sharika lahu, yana kira zuwa ga bauta ma Allah shi kadai bai da abokin tarayya. Bi iznillahi lahu fi zalika, da izinin Allah gare shi game da wannan. Wala yas'aluhum ala zalika ajran, kuma bai ainihin roƙonsu lada game da wannan. Bal huwa yad'u man laqiyahu min sharifin wa wadi'in, yana kira ga wanda ya haɗu da shi na sharif da kuma wadi', mutumin da yake maɗaukaki da mutumin da yake ƙasƙantacce. Faman istajaba lahu faqad naja, duk wanda ya karɓa mashi to ya tsira. Wa yukhbiruhum annahu la yaqdiru ala tasarrufi, kuma yana ba su labari cewa bai da iko da zai iya tasarrufi fi khaza'inillahi, a cikin taskokin Allah. Ba zai ya azaita kansa ba, balantana ma ya azaita wani. Wala ya'lamu min al-ghaibi illa ma atala'ahu Allahu alayhi, bai san wani abu na gaibi ba sai dai abin da gwargwadon abin da Allah ya nuna mashi. Walaysa huwa bi malakin mil mala'ikati, kuma shi ba mala'ika ba ne daga cikin mala'iku. Bal basharun mursalun, a shi mutum ne wanda aka aiko. Mu'ayyadun bil mu'jizati, wanda aka karfa da mu'jizozi. Wala aqulu an ha'ula'i allazina tahqirunahum, kuma ni bazan ce ma wa'annan da kuke kaskantar da su ba, wa tazdarunahum, kuke walakata da su ba, innahu laysa lahum inda Allahi thawabun, ba su da ainihin lada a wurin Allah, ala imanihim billahi, akan imansu da Allah. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shine yasa abin da ke cikin ainihin rayukansu. Fa in kanu mu'minina batinan kama huwa zahiru min halihim, idan ainihin baɗininsu mumunai ne tabbatattu a wurin Allah kamar yadda zahirinsu yake, to falahum jaza'an alhusna, suna da sakamako mai kyau. Walau qata'a lahum ahadun bi sharrin ba'da ma amanu, ko da wani ya yanke hukunci cewa su ɗin nan masharranta ne, amma dai tunda sun yi imani wannan ba zai cutar da su ba. Zaliman qa'ilan ma la ilma lahu bih, duk wanda ya faɗi wannan magana to ya zama azalimi kuma ya faɗi abin da bai da ilimi a kansa. Wannan abin da al-Imam Ibn Kasir ya faɗa ke game da wannan ayoyi. To wannan da ita ce gwagwarmaya da Annabi Nuhu ya fara. To sai suka bai da martani, sai suka ce qalu ya Nuhu qad jadaltana.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qala.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Wala yanfa'ukum.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم. إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Am yaquluna.
أم يقولون افتريه. قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
طيب. جزاك الله خيرا وأحسن إليك. Allah ce ƙalu suka ce, to yanzu Nuhu za mu mai da mata ne. Ƙalu suka ce ya Nuhu, ya Nuhu. Wannan shine ku riƙe irin wannan kalmomi, za a ci gaba da haɗuwa da su a wurare da yawa, inda ainihin mabiya annabawan Allah za su dinga kiran annabawan Allah da gayan sunansu, da gayan sunansu, ya Nuhu. Wannan ɗabi'a ce ta duk wani wanda yake maƙiyan addinin musulunci. Idan ya tashi hawan malaman addini, to za ka same shi a irin wannan sigar zai hito da ita. To kuma abun baƙin ciki jama'a, a madadin mu almajirai da malamanmu mu ɗauki izina ga irin wannan abubuwa, mu mu daina wa 'yan uwanmu haka. Idan ma za mu wa wani wanda ba malami ba, mu kira shi da sunansa na daraja da mutunci. In dai manzon Allah zai ce ilahi raqala azimin rum, zuwa ga ainihin ran kai daɗe mai girma sarkin shugaban ƙasar Rumawa. In dai manzon Allah zai faɗa ga wancan gurjejen anni, to mimi zai hana idan muka tashi kiran waɗanda muke kira mu ma mu girmama su? Ɗabi'a ce ta kafirai a kira mutum da suna na walakanci. Ɗabi'a kafirai ce, ba daidai ba ne. Amma yau an waye gari hatta ɗalibai, malamai masu wa'azi, kai hatta ahlus sunna, idan an tashi mai da raddi sai ka ji an kira sunan malami gaya, kamar yadda waɗannan kafirai suke kiran annabawan Allah. Qalu ya Nuhu, kiri da muzu suka ce ya Nuhu, ya kai annabi, ya kai Nuhu, qad jadaltana, gaskiya kai jayayya da mu, kai muna musu, fa akatharta jidalana, kuma ka yawaita musu a gare mu. Kai yanda duk a barta kawai a zo shikenan. Fa'tina bima ta'iduna, zo muna da azabar da kake muna alƙawali in ba mu yi imani ba za ta same mu, in kunta mina sadiqina, in ka kasance cikin masu gaskiya. Kun ji abin suka ce? Kala sai ce inna ma ya'tikum bihi Allah, ita fa wannan azaba Allah ne zai zo maku da ita in sha'a, in ya ga dama. Wa ma antum bi mu'jiziyan, ku ba masu gajiyar, ba masu iya gajiyar da Allah ba ne.
Wala yanfa'ukum nushi, nasiha ta ba za ta amfane ku ba, in aratta an ansaha lakum, idan ina son in muku nasiha. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, idan Allah yana son ya halakar da ku. Duk juyin duniya da an kai ba za ku taɓa yadda ba. Huwa rabbukum, shi dai ne Ubangijinku, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maishe ku. Am koko ya ƙulu suna cewa iftarahu, ƙirƙirar wannan wa'azin annabi Nuhu yayi. Kulka ce in iftaraituhu, in na ƙirƙire shi, fa alayya ijrami, laifin yana a kaina. Yawwa, in na ƙirƙire to ai laifin na a kaina. Wa ana bari'un mimma tujrimun, ni na kukuta daga abin da kuke na mujurmanci na laifi. Kun je da ake tattaunawa da abokan karawa. Ku kalli abin suka ce mu annabi Nuhu: ka yawaita jayayya da mu, zo da azaba. Yanzu sako ƙwaya guda wanda kusan shi yasa muka sawo tafsirin wannan sura, muka fara suratul Yunus dan mu shigo irin wannan maganganun. Yanzu babban saƙon da za mu samu za mu tashi da shi a cikin wannan ayoyi shine idan dai aka ƙi Allah to akwai azaba. Idan aka ƙi Allah akwai azaba. Fa'atina bima ta'iduna, zo da abin da kai mana alƙawari na azaba idan mun ƙi Allah, zo da shi. Yace a'a, ni ba ni ba ne zan zo da abu, Allah ne zai zo da wannan azaba in ya so. Kuma wannan shine tukuicin dukkan mutanen da suka haɗa kai a wajen ɓarna. Yau idan muka dubi ɓarnar da ake fama da a ƙasar nan, wallahi tallahi Allah ma yana raga muna ne. Da Allah tabaraka ta'ala bai ga dama ba da kife ƙasa zai. Allah ka gafarta mana ka yaye mana bala'i. Daga nan sai aka ci gaba. Allah ya ce wa uhiya ila nuhin.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Wasna'il fulka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Wa yasna'ul fulk.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Fa.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Da tafiya ta yi tafiya, da'awa ta yi da'awa, gumurzu ya kai gumurzu, wajajen shekara ta ɗari ƙila takwas da wani abu ko ɗari ma tara da wani abu kuma 900 da wani abu, sai Allah subhanahu ta'ala ya wahayi ga annabi Nuhu. Ya ce to da'awa dai ta yi da'awa. Wa uhiya ila nuhin, an yi wahayi zuwa ga Nuhu, annabi Nuhu, annahu lan yu'mina min qaumika. Yanzu dai annabi Nuhu ka sani mutanenka ba za su taɓa yin imani ba Illa man qad aman, sai dai wanda ya riga ya imani. Yanzu duk waɗanda za su suke da rabon shari'a gaba ɗaya sun gama shari'a. Duk abin da ka gani sauran mutanen suka rage gaba ɗaya duka hasabu jahannama ne. Ba za su taɓa yin imani ba. Saboda haka ka gama aikinka. Ka gama aikinka. Innahu annahu ko innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Yanzu kam wanda daga cikin mutanenka ba zai sake yin imani ba, sai dai suka riga suka imani sun riga sun wuce, an gama. Fala tabta is bima kanu yaf'alun. Kada ka yanke ƙauna, ka yi baƙin ciki akan suke aikatawa. Wasna'il fulka. Tunda yanzu an tabbatar da ba zai sake shirya, to gyara jirgi, yi jirgin ruwa. Bi a'yunina wa wahayina. Za mu sa ido mu ce maka kayi kaza, mai maka wahayi mu ce ga yadda za ka sa, ga irin itacen za ka je ka saro, ga yadda za ka sara itacen. Bi a'yunina wa wahayina. Don ka san mai wa'azi har kwanan gobe yana tare da Allah. Yadda ka ga Allah yana bin bayansa manzanni, haka kuma yake bin bayansa malamai na addini masu magada annabawa. Je ka yi jirgin ruwa, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina. Za mu koya maka yadda za ka yi. Ga irin ƙarhe da za ka gasawa ka yi ƙusa, ga irin katakon za ka shimfiɗawa, ga irin ganyen za ka sa ka goge jirgin, ga irin kaza, ga irin kaza, ga tsawon jirgin, ga matakalan jirgin, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Amma fa
Shi kafin ta kansa wahayi ne ke.
Eh?
Kafin ta kansa wahayi ne.
Shi to shi kafinta shi Mallam Basiru na wahayi ne.
Shi na wahayi ne.
Shi na wahayi ne. Eh, wato kaga an samu kafinta kenan. Ashe Annabi Nuhu babban kafinta ne.
Aiki.
Kuma da wahayin Allah.
Shi da wahayi.
Da wahayi. Wato Mallam Bashir ya samu magaji kenan. Ko ya samu kaka kenan ko? Ko samu babban kaka. Babban kafinta kuma babban mai da'awa.
Mursali.
Eh?
Babban mursali.
Eh, ƙwarai. Haka aka yi. Da shi aka yi. Aka yi haka aka yi wani jirgin ruwan. Ya ce wala tukhatibni fil ladhina zalamu. Amma idan ka yi jirgin ruwa ɗin nan, to kada ka yi man magana ga waɗanda suka yi zalunci. Innahum mughraqun. Lalle su ɗin abin notawa ne. Za mu notar da su. Wala tukhatibni fil ladhina zalamu. Yanzu an riga an gama conclusion, an gaya ma Annabi Nuhu to waɗanda suka yi imani su ɗaya ne za su yi imani, kuma sun yi sun gama, don haka aiki ya ƙare. Yanzu abin da ya rage shine sauran gurguzun kafirai to za a kawo da su bisa bayan ƙasa.
Amma ko bai da daɗi a zuciyarka lokacin da aka yi idan ka cika.
Eh to abu ne mai sauƙi, abu ne kuma sai dai ya haƙuri da ikon Allah, saboda ɗansa na cikin waɗanda ba su yi imani ba, matarsa na cikin waɗanda ba su yi imani ba, kuma gashi an ce masu imanin sun gama imanin, kuma ya san ɗansa bai imani kuma matarsa ba ta yi imani ba.
Nan ne matsalar.
Eh?
Nan ne matsalar.
Banda ita akwai wata, ai shi kullum mai neman da'awa ba shi yasa aka ja ku da su aka ce kada ka kore ƙanana ƙanana suke kusa da kai ba. Ai yana da fata na samu, shi mai da'awa kullum fatan alkhairi, kullum fatan alkhairi, banda ɗansa banda kuma matarsa, ai yana son al'umma su yi imani. Shekara 950 kana abu guda, 950 mallam. Aka ce to kada ka yi magana, kada ka nemi alfarma a lokacin da aka banzamo ruwa a cikin duniya. Innahum mughraquna, duk za a halakar da su gaba ɗaya, za a noce su. Wala tukhadibni fil zalamu innahum mughraqun. Wa yasna'u al-fulka, sai gashi yana ƙera jirgin ruwa da ainihin idon Allah da wahayin Allah, da sa idon Allah Da wahayin Allah. Haka zaka fassara, kada ka ji tsoron kowa. Ka ce Annabi Nuhu
Wasu za su iya cewa wani abu.
A kai rabu da su can. Annabi Nuhu yana kera jirgin ruwa da sa idon Allah da kuma wahayin Allah. Ba ruwanka. Yawa, ita ce fasara ta Ahlus Sunna. Eh, ƙwarai. Wa yasna'ul fulka, yana aikata jirgin ruwa. Wa kullama marra alaihi mala'un, duk lokacin da manya suka zo suka isko shi yana saka jirgin ruwa, yana abin nan. Min qaumi, daga cikin mutane, sakhiru minhu. Sai mashi izgili. Sai ce a
Dama Dama kana da sana'a.
kifi za ka kifi. Eh, banda ma da ma kana sana'a, kifi za ka kamo? Za a yi kamun kifi ne, za a yi son kifi ne. Tunda misali yanzu kamar irin ko kamar nan Abuja misali, aka zo aka ce ga ana kera jirgin ruwa a nan misali nan Abuja. To sai dai a ce to ya za a kai shi teku? Ko tambayoyin da za a yi kenan, to ya za a kai shi teku? Kaga dole akwai magana. To idan aka ga cewa jirgin ruwan bai ɗaukuwa, to nan ne za a fara tuhumar mai jirgin ruwan, a yi mashi izgilanci yadda aka dama. To shi ko jirgin ruwa Annabi Nuhu ai bai ɗaukuwa, tunda a lokacin ba ma abin za a yi ɗauka shi. In yanzu ne ana da abubuwan za a yi ɗauka jirgi.
Ko ba mai inji ba ne.
Eh, ba mai kuma inji ba ne.
Inji ba ne.
Ba mai inji ba ne, balantana a gungura shi, kuma bai da tayu. To saboda haka hankali bai ɗauka, sai dai wahayi da imani ke ɗauka. Gashi yana aikin jirgin ruwa cikin sahara, cikin sahara ne.
Ba ma ruwa a sake.
A ina ruwa? A to sahara ce. Shi tun da Allah ya halicci wancan duniya ita sahara ce. Ko a lokacin su Annabi Nuhu duk sahara ce wannan wurare. To saboda haka za a yi jirgin, to ba ƙasar Iraki ba ne? Ai duk wanga gwagwarmaya da aka yi, ai duk ƙasar Iraki ne. Ai sahara ce ai. Jirgin ruwa ina tsaya? Ai a Mosul ne, a Mosul ya sauka, a tsakanin Iraki da Turkiyya ne ya sauka. Ana kiran sunan abin nan, yanzu haka sunan garin Judiya ake kiransa.
Wai aka Judi ko?
Eh, wastawar alal Judiyyi. Ai ƙasar sahara ce. Suka fara yi mashi izgilanci, to ya za a yi kamun kihi za kai sauransu. Annabi Nuhu ya ce in tazkharu minna fa inna naskharu minkum. Idan kun kai muna izgilanci, mu ma za mu maku izgilanci, kama tazkharu, kama yadda kuke muna izgilanci. Lokaci yana zuwa. Wa sawfa ta'lamuna, sannu za ku sani, man yatihi azabun yukhzihi, wanda azaba za ta zo mashi ta kunyata shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, azaba ta dindindin ta sauka a kansa. Dama shi yasa muka shigo ayoyin nan, shi yasa muka shigo ayoyin nan. In dai jama'a suka ce ba za su bi Allah ba, to su saurari saukar azaba ta Allah ta dindindin. Ni abin da ba sa muka kawo daga ke, saboda halin da muka samu kanmu a arewacin Najeriya cikin azabobi iri-iri. Idan azabobin 'yan bindiga sun wuce, azabobin 'yan sa kai su taso. Idan azabobin 'yan sa kai da 'yan bindiga sun wuce, azabobin yunwa ko kuma azabobin fara ko tsutsa a wajen noma ko ambaliyar ruwa ta bala'i. Wa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa. To wannan dai abin da ya faru kenan. Haka aka zo aka yi shiri wanda yana nuna mana in dai aka bar Allah, muddin malamai na wa'azi ana watsar da sha'anin wa'azin nasu, a ɗauke su don ba su da aikin yi ne, a ci gaba da ɓarna ko to a shirya saukar azaba. Yanzu ka kalla fa, iyawa suka yi suka kama ce ma Allah. Allah ya ce to yanzu ba abin da za a yi illa kawai a shirya halakar da su. Ƙwarai. Dan shi ma Annabi Nuhu ai abin sai da ya addu'a ko? Yace rabbi la tazar al ardi mil kafi yara. Al'amarin ya ɓaci ya kai inda ya kai. Yace kai ya kamata a halakar da mutanen nan kawai. To sai kenan annabi Allah ma riga ya gaya mashi, ya ce shikenan ma kawai a yi jirgi kawai su tafi. Allah ce hatta idza jaa amruna wa farat tanur.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها
Hatta
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها
haka. A wa faratan nuru qul nahmil.
وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين
Na'am.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Sai dai ka da ka ce qul nahmil fiha sai ka haɗe.
قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
A gaishe ka. Wa qala ka fiha.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها إن ربي لغفور رحيم.
Wa hiya tajri bihim.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Haka.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Qala sa'awi.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Wa hala.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Allah ya maka albarka. Allah tabaraka ta'ala ce ma annabi Nuhu yi jirgin ruwa da sa idonmu da wahayinmu, amma farar da amfanin jirgin ruwan ya zo, to kada ka yi nemi alfarma ga waɗanda suka yi zalunci domin za a nutsar da su. Sai gashi yana ainihin aikata jirgin ruwa, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Duk lokacin da manya suka sai su yi mashi dariya, ya ce in kun mana dariya mu za mu muku dariya kamar kuka yi mana dariya, amma za ku san waye azaba za ta faɗa mashi ta dindindin. To sai karatun ya kawo ya ce hatta idza jaa amruna, har lokacin da al'amarinmu ya zo. Al'amarin wa? Al'amarin Allah na me? Na halakar da waɗanda suka ƙi zancen Allah. Wa fara tanuru, tanda tafasu da ruwa, tanda tafasu da ruwa. Ai kaga ba a tsammanin ruwa a tanda ko? Dan tanda dama wurin wuta ce, amma a nan ne ruwan suka bullo. Wani yan gidan tarihi idan ka je Iraki har yanzu akwai wurin da ake riya cewa wannan tandar nan ne tandar da ruwa suka fara bullowa.
Haka ba kenan nan.
Eh?
Haka ba kenan ko wasu ban.
Ashe da ke suna riyawa ce nan ne tanda ta fara bullewa da ruwa. To ai ka san ruwan sun zo sun tsane, ka gane ko?
Kuma shi annabi Nuhu kila ba maki yara su da duk ƙasa guda ce. A Iraki yanzu haka in kaje akwai wanda suke nuna nan ne tanda. Hadha huwa hadha hadhihi hiya tanur allati naba min alma. Kaga tambayar ka ita za ta rushe magana. To ya aka yi tanda ta rabu? Abu ne mai sauƙi tanda ta rabu. Saboda da ruwan suka zo bulluwa suka yi suna yin sama. Suna yin sama. Shine Allah ya ce fajar Allah arda ko?
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء.
Ala amrin qad qadir.
فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Haka bari za mu zo da wannan ayoyin nan gaba. Bari mu gama wannan ayar. Tanda ta fara bulbulo da ruwa. Kuma ɗabi'ar tanda inda ake gashin masa ana soya masa galiban al'umma suna wurin da talakawa da masu kuɗi manya suna ɗan gefe ana ta saya ana ɗan harkoki ‘yan yara. Don ya zama abun ya fara fitowa inda za a san ya fara fitowa kuma inda ba a tsammani ya fito. Don labari ya game gari in akwai wani wanda zai iya abin zai iya je abin zai yi. To sannan kuma sai su kuma sama ta fara tsiyayo da ruwa aka kira ma ruwan ɗin bima'in munhamir. Ruwa masu zuba kamar da bakin ƙwarya. To sai falta kalma wa ala amrin qad qudir ruwan sama da ruwan ƙasa suka haɗu akan wani kantiti na ruwa wanda aka ƙadarta ga iya inda ake son duniyar ta yi tumbul. Ta yadda shi wannan jirgin ruwan ruwa za su ɗauke su su sama da shi. Tuna dole ruwa za su gudana ai. Don lokacin da ruwa suka yi yawa suka yi yawa to za a samu gangara kuma za su gudana. To abin da ya faru kenan ya ce wa fara tannuru tanda ta faso da ruwa. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. Sai Allah ya ce ba annabi Nuhu to ka dinga ɗaukan mutane wato nau'i guda biyu biyu na mace da namiji kaza, mace da namiji zabo, mace da namiji maciji, mace da namiji kunama, mace da namiji akuya, mace komai mace da namiji, tsuntsaye komai mace da namiji, duk halittu gaba ɗaya kowa min kullin zawjayn ithnayn. Haka kuma aka yi min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka da iyalinka. Su iyalinka suka yi imani gaba ɗayansu a sa su jirgi, sannan kuma sauran dabbobi su kuma a sa mace da namiji, sauran dabbobi a wasu halaka. Illa man sabaka alaihi alqawlu wa man amana. Yace sannan ka sa iyalinka, sai dai wanda shi cikin iyalin naka kalmar kafirci ta riga a kansa ba zai taɓa yin imani ba, to shi wannan ba zai shiga jirgin mu ba. Sannan kuma ka sa wa man amana, da wanda suka yi imani wanda ba su cikin iyalinka. Wanda ya nuna kenan a wannan zahirin aya tana nuna annabi Nuhu akwai zuriyarsa suka yi imani, akwai zuriyarsa wanda ba su yi imani ba, sannan akwai kuma mutanen gari su aka samu su yi imani yan kaɗan. An gane wannan? Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ba a yi imani da annabi Nuhu ba duk gwagwarmayar da ya yi tsawon shekara 950 sai yan kaɗan. Waɗanda na san tarihin su, bari za mu karanta tarihin waɗanda aka ce adadin da aka ce sun yi imani da annabi Nuhu. Za mu karanta a hankali a hankali insha Allah. Dan kissa ba garaje za mu mata ba. Wa qala irkabu fiha, sai Allah ya ce irkabu fiha, ku hawa wannan jirgin, bismillahi majariha wa mursaha. Da sunan Allah ne gudanar jirgin take, kuma da sunan Allah ne matsayin jirgin take. Burkin jirgin ya tsaya cak da sunan Allah ne. Yunƙurawa jirgin da sa giya da komi da tafiya sa Da sunan Allah ne. Bismillahi majariha. Magudanar jirgin ta motsa ta tafi da sunan Allah ne. Wa mursa, haka inda za ta tsayawa shi ma da sunan Allah ne. Inna rabbi laghafurur rahim. Lalle Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali. Ga jirgi na nan yana tafiya tare da su fi maujin, a cikin wani irin wato igiyar ruwa da kumfan ruwa, kaljibali, kamar ainihin tsaunuka. Wato da ruwan suka cika duniya, suka fara kumfa, suka fara ɗiban mutane, sai ana ganin ga abubuwa nan kamar tsauni, ashe duk tulin ruwa ne ko kuma kumfa ne na ruwa. Amma Annabi Nuhu duk da haka bai yanke ƙauna akan magana da a wannan ba. Wa nada Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu sai kira ɗansa, wa kana fi ma'azilin, ya tsallake ya koma gefe. Yana cikin wanda ba su imani da babansa ba. Yace ya bunayya, ya kai ɗana, irkabe ma'ana ko irkan ma'ana, ayi idgamin bawa a cikin mimun ya halatta. Ɗana, hawo jirgi, ka yi imani ka hawo jirgi. Amma kar ku manta, Allah ya ce ma Annabi Nuhu yanzu ba wanda ya rage wanda bai yi imani daga cikin wanda kake kira ba, an gama. Lan yumina min qaumika illa man qad amana. Amma kuma ai daga cikin qaumuhu ai akwai ɗansa kuma bai yi imani ba. Amma duk da kasancewar bai yi imani ko ba zai yi imani ba, amma dai bai fasa da'awa ba. Wannan ma usulubi daga cikin asalibi na da'awa idan mun zo tattaunawa akan fiqihu da ke cikin wannan ainihin ayoyi. Yace ya kai ɗana, hawa jirgi, yi imani mu, wala takun ma'al kafirina, kada ka zama tare da kafirai ku halaka. Kala sai ya ce baba, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'i.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ƙara sai ɗan tsagera wanda baya jin magana ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma'i. Baba yi haƙuri, zan je wurin wancan tsaunin zai kare ni daga waɗannan ruwan. Sai shi dattijo ya ce, ƙala sai ya ce in yaro, in yaro, la asimal yau min amrillahi, ba mai tsarewa a yau ga umarnin Allah na wannan ruwa ɗin nan, illa man rahima, sai wanda Allah ya wa rahama, shi kaɗai ne zai samu tsira a wannan ruwan. Ana nan ana wannan magana, wahala bainahum al-mawj, sai kumfan ruwa da taguwar ruwa ta sha maka ce tsakanin ɗan da uban. Aka gama da labarin ɗan. Fakana min al-mughraqin, aka zo da fa'un ta ta'qibi, nan take ruwa suka malaye suka yi gaba da shi. Wannan daga cikin ƙarshen tsagerun yara, tsagerun ƴaƴa wanda ba sa jin magana iyayensu. Kuma wannan kamar wani lallashi ne ga zukatan du'atu masu da'awa wanda Allah ya jaraba da tsagerun ƴaƴa. In dai ga wani mai wa'azi da shekara 950 yana wa'azi, kuma cikin ulul azmi minar rusuli, amma ɗansa ya buwaye shi har lokacin da ya rage 'yan sakanni Allah ya halakar da ɗan, kuma uban na ƙoƙarin dai ɗan ya dai dawo. To kaga kai malam sai ka yi wa zuciyarka ruwa, a ci gaba da addu'a Allah ya shirya da zuriya.
Abu na ƙarshe shine kada abin da kuka sani ne, muna ciyar da abinci a nan masallaci na buɗe baki na bayan Allah. Na bayan Allah. Muna kira ga al'umma su taimaka, an fara. Kuma an samu taimako an fara. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Har yanzu ba a gaza ba, yau ma za a yi abincin buɗe bakin. Ba ma son wannan abincin buɗe baki ya yanke. Muna son dai daga nan har ranar jajibiri waɗanda ba su yi tafiya ba su yi buɗe baki. Idan aka yi wannan an samu lada babba. Duk wanda ya ciyar da mai azumi guda aƙalla zai samu ladan ƙarin mai azumi guda. Lada ta ƙarin mai azumi guda. In ka ciyar da kai yi azumi kuma ka ci da mai azumi, kana lada azumi biyu. Haka za a yi ta tafiya har gwargwadon yawan da ka ciyar. Sannan kuma ga zumunta, ga kuma rayar da ɗakin Allah. To Allah ta wata ala ya ba da iko. Duk abin da Allah ya hore mutum muna so, in shi zai dahowa ya kawo, ya daho ya kawo. In kunu ne, in waina ce, in mai diga suna alala ce, in kosai ne, in kaji ne, in raguna ne, in zabbi ne, in farfesun kifi ne, in madara ce zai kawowa, duk abin da zai kawo dai. In dai abinci ne wanda ya halatta a ci, to ƙofa buɗe take, ko kuma ya kawo abin dafa abincin, ko ya kawo ɗanyen abincin, ko ya kawo mai, ko ya kawo yani ko dankali, ko ma menene zai kawo, ko ma ya kawo gawayi na dahuwar abincin ko itace. Duk abin da ya kawo ya dai taimaka, ko kuma ruwa, ruwan sha. Ga ana zafi, duk a taimaka a yi. In muna da rayuwa ne za mu yi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya albarkata da rayuwar mu. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.